Thunder Blowers Online TV.
So jiya mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya gabatar da kasafin kuɗi na naira biliyan 145, saɓanin 2019 kamin corona, ina ji ya budget na kusan biliyan 188, aka dawo da shi kusan biliyan 120 bayan kun yi la'akari da gaskiya abin da ke faruwa a faɗin duniya, misali. So kuna ga a naku ra'ayi, a ƙididdigar da ya bada ko kuma figure da ya bada, budget ɗin biliyan 145 yanzu, kana ganin is realistic a Zamfara?
Eh, to idan da ka duba wancan budget da muka yi, yayi shi kan 188.5 billion.
Na.
Dan aka zo aka yi raba shi into gida biyu, capital da recurrent.
Kuɗaɗen albashi.
Kuɗaɗen albashi ne da kuma gudanar da gwamnati.
Da na mayan.
Inda kamar ayyuka shine 117 billion, biliyan 117.
17.
Sannan shi kuma na wannan biliyan na gudanar da gwamnati biliyan 71. A lokacin aka zo aka yi wannan budget, gwamna ya zo da zeal, matsayin shi tsohon dan majalisa na tarayya, kuma ya zama kwamishina a lokacin waccan gwamnatin Yarima, ya san abin da ake ce Zamfara. Ya zo da niyyar ga cewa ya transform din Zamfara into New Zamfara State.
da ake
A lokacin akwai abubuwan da ke so ya kawo da yawa. Ya Allah su ne gyaran gidan gwamnati da liaison offices na Abuja da kuma da sauransu haka, da gina airport, da yin na wasu tituna da sauransu, da kuma ba da ruwan sha a cikin jihar Zamfara wanda ke matsala, da kuma sauransu. Iya wannan lokaci duka kwatsam bayan mun fara wannan aiki, gwamna ya fara, sai ga matsalar ta wadda ta shafi duniya gaba ɗaya, ta wannan annoba ta corona 19. To da aka zo wannan aikin nan sai buwaye mu. To dole ga gwamna ya turo ya maka da budget na aje a revising shi, wanda kamin ya fara wasu jihohi sun ta yi. To mu kuma a majalisa level muka je muka ba shawara cewa ya kamata mu ma ba za mu wani budget din ba zai taɓa yiwu haka ba, kuma abin da aka target da aka samu ba za a same shi. Yeah. Kuma lokacin da aka yi budget mun ga ba irin budget arbitrary budget wanda aka ce an shi ba, na ce a kawo budget kamar irin a ɗauko kundi na bara a ka canza wasu abubuwa da figures a canza. Wannan muna so da muka zo muka yi shi, mun yi shi yadda zai kasancewa ba wai yadda za a zo ka yi budget ba da sunan kayi budget. A'a, muna so a yi budget wanda ke za a yi implementing din shi fully. Dalili, sabon gwamnati ce wadda Allah ya kawo da ci gaban da Allah ya kawo mana, kuma Allah shi san dalilin da ya sa ya kawo mu. To kaga da kuma ba dalilin za mu zo kuma ban ba mutanen Zamfara adalci ba.
Ba shi bane.
To shi yasa muka zo muka zauna da tun da safe har dare muna kiran mutane masu zana su. Kuma alhamdulillah da kwamishinonin mu kowa kowa ya ba da haɗin kai, kuma haɗin kai da aka ba da, in ka diba gwamnati ce ta masu matasa totally. So kuma kowa ne jikin shi rawar jiki yake ga cewa da ya kawo canji fiye da wanda aka ta yi shekarun baya. To zaman da muka zo aka ta yi, sai ga wannan problem na corona. Corona ta zo, gwamna ya zo ya call for, bayan an saka asitin committees daban-daban. Kwamiti din mai ba shawarar cewa ya kamata a sake a canza budget nan, a rage shi, kuma a rage gwamnati ta rage kashin kuɗi. Wannan haya muka bi a irin na ma kwanan ba na zana da NTA wasu na yi magana a ciki. Dole ne a rage kashin kuɗi, dole babu dalilin da ba kuɗin da rabin da muka kwanta da na fara gaman to ya ƙasa. Dalili kuma mai ne muke da shi, benchmark da aka yi budget shi lokacin $53 per dollar, har sai ka mai da ya zo ya ƙasa, har kai ƙasa ga $20. To kaga babu dalilin da in banda gwamnati suke da Allah ya sa shi gwamna, Allah ya taimake shi, ko a shi ba za mu iya biya ba.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder.